Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta yadda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 25. Amma yaya, da ka tsaya ka ji uzurinta, haba yaya, Anty Abi ta ce, kar ka manta ka fi kowa sanin halinta, ya ba za ka ba ta damar kare kanta ba? A zafafe Dada ta kalle shi, ka yi min shiru Aliyu, babu ruwanka. Dada ke ma baki yarda da ni ba, baki san abin da zan iya aikatawa ba, iya zaman da muka yi? Ta tambaya tana kuka sosai, girgiza kanta ta yi. Ba ni da sauran zama a inda ba a san darajata ba, ba a taɓa tsayawa a saurari uzurinka balle ka sa ran samun sauƙi. Tur da ku, na yi da na sanin shigowa rayuwarku. A yau ni Abida na yanke dukkan wata alaƙa tsakanina da ku. Babu sauran komai tsakaninmu sai ta yarana guda biyu, ɗan 'yar uwata da Faruk, wanda su kuwa kamar dole na ne. Duk da haka zan tafi na bar su tunda ba da su na zo ba. Tana kaiwa nan ta ja hannun Safiya da ke kuka sosai ta fita daga ɗakin ta har abada. Da sauri ya rufa musu baya yana ƙwala mata kira. Ɓangaren ta suka nufa, tana zuwa ta haɗa dukkan abin da ta san mallakinta ne. Faruk ne da Ja'afar suka shiga kuka ganin yadda iyayensu biyu ke kukan. Tsaye Uncle Aliyu ya yi a dokin ƙofar ransa na bugun suya. Mai yasa sam yayan nasu baya tsayawa ya yi bincike ne? Komai sai ya yanke hukunci a cikin fushi da ɓacin rai bayan ba haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu ba. Lallai duk wanda zai biye wa zuciya yayin da ransa ya ɓaci zai iya aikata komai, ciki kuwa har da aikin da mutumin da ya fita daga hayyacinsa. Gashi yanzu ya aikata abin da har ya bar duniya ba zai taɓa da na sani ba. Ba zai taɓa daina yin da na sani ba. Saki uku a lokaci ɗaya, sakin da aka ce idan aka yi shi al'arshi ce sai ta girgiza. Anty Abida ba ta cancanci hakan daga gare su ba, matar da ta tsaya da dukkan ƙarfinta wajen ganin ta kyautata wa kowa. Zuwa ta yi za ta wuce ta gefensa, ya yi saurin tare ƙofar yana jin kamar alamun kukan shi ma. Anty yanzu tafiya za ki yi? Don Allah kar ki tafi. Uncle Aliyu kenan, zamana ya ƙare a gidan nan. Kar ka manta da babu igiyar auren yayanka yanzu a kaina. Alfarma ɗaya za ka min, ka taimaka min ka kular min da Faruk da Ja'afar. ‘Ya'yana ne dukkansu, saboda haka amanarsu na hannunku ku biyu. Girgiza kansa yake ya rasa ina zai tsoma kansa. Gaba ya yi ya sake baya ganin yadda yaran ke kukan fitar hayyaci. Hannu ya ga ta sa ta buɗe musu suka taho jikin suka biyo jikinta gaba ɗayansu. Rintsa idonta ta yi hawayenta da ke ƙoƙarin maƙalewa suka shiga saukowa. Allah ya yi muku albarka. Sai ta janye ta yi saurin barin gate ɗin Safiya. Safiya na take mata baya. A zafafe ya faɗa falon, wurga idonsa ya shiga har ya sauke su akan Adam da ke jingine da kujera kansa na kallon ƙasa. Da sauri ya isa gare shi ya ci kwalar rigarsa. Idonsa da ya rine ya yi ja, ya sauke masa akan cikin matsanancin fushi ya ce, me yasa za ka yi mata haka? Me yasa za ka manta alkhairinta gare ka, musamman baka san halacci ba? Ƙwacewa ya daga riƙon da ya yi masa, cikin fushi shi ma ya taso masa. Just stay out of this idan ba so kake kai ma ka shiga lissafi ba. Idan na ƙi fa, me za ka yi? Murmushi ya yi ta gefen bakinsa ya juyar da kansa. Ka shiga taitayinka, na wuce yadda kake tunani wallahi, zan iya yin komai. Dukan ƙirjinsa ya yi ya tura shi baya.
Babu abin da ka isa ka yi abin da Allah ya ƙaddara a kaina. Yana kaiwa nan ya juya ya bar masa ɗakin. Ɓangaren Dada yayi yana riƙe da hannun yaran. Tana zaune ta rasa ina za ta sa kanta. Da sauri ta ɗago tana ganin shi ne ta miƙe. Aliyu, don Allah kar ka ce za ka yi bincike a kan abin da ya faru yanzu a kan yayar matarka. Kar ka ce za ka tsaurara bincike, na roƙe ka. Durƙusawa ya yi a ƙasa ya ƙasƙantar da kansa ya ce, "Ke mahaifiyata ce, idan har kika bani umarni dole na bi, ko da hakan zai zamar min matsala. Wajibi ne na yi idan har bai saɓa wa Allah ba, sai dai a wannan karon zan nemi afuwarki tun kafin abin da zai kasance ya kasance. Zan tsaya wa Anty Abida na bi mata hakkinta, ba zan haƙura ba har sai sanda gaskiya ta yi halinta, ki yafe min." Kuka ta saka ta shiga yi mishi magiya ya bar komai kar ya tsawaita bincike, babu alamun zai saurare ta. Tashi ya yi ya nufi ɓarin ɗakin, ta yi saurin riƙe shi tana kuka sosai. Yana tsaye ƙyam a bakin ƙofar ɗakin ya harɗe hannunsa a saman ƙirjinsa cikin isa da gadara ya ce, "Bar shi, wanda bai ji bari ba shi ne zai ji hoho." Juyowa Aliyu ya yi ya fuskance shi, a fusace ya bar ɗakin da sauri. Kukan yaran da na Dada ne ya hautsina ɗakin. Bai bi ta kansu ba ya wuce uwar ɗakinta. ‘Yar jaririyarsa na kwance tana jujjuya ƙafarta da alamun ta jima da tashi har ta yi kuka ta gaji. Yau ne karo na farko da ya mata kallon tsaf tun ranar da aka kawo ta gidan. Babu maraba tsakaninta da shi sai ta bambancin jinsi. Shafa kanta ya yi maƙogwaronsa na kaiwa da komowa ya ce, "I will come back for you one day." Tsawon sati kenan Daddy na rufe a ɓangarensa, baya zuwa ko'ina, ko sallah ma a ɗaki yake yin ta. Sosai abin ya taɓa shi, yana ganin kiran Alhaji Marwan amma sam ya ƙi ɗagawa. Duk sanda ya rintse idonsa su yake gani, sun cutar da zuciyarsa, sun dasa masa wani babban al'amari da zai ta bibiyar tunaninsa. Tsawon satin nan babu wanda ya leƙo tsakanin Aliyu da Adam. Yaran uku da ke gabanta su kaɗai take kalla ta ji hankalinta ya tashi. Bata taɓa fatan ko tunanin abin da zai zo ya wargatsa musu kwanciyar hankalin ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Gaba ɗaya gidan ya fita daga kanta, ba ta fatan ci gaba da zama cikinsa, zaman da zai ci gaba da yi mata famin abin da ya faru. Sai da Alhaji Marwan ya yi da gasken gaske sannan ya samu Daddy ya fito, ya yi muguwar rama da baƙi. Faɗa ya yi ta masa amma bai sanar da shi abin da ya faru ba. Labarin ya fi gaban a ba da shi. Duk kuwa da yadda suke da ƙarfin abota amma ba zai iya ba. Tubure musu Dada ta yi a kan lallai sai ta bar gidan. Ba kuma Katsinan za ta koma ba, ba ta son duk wani abu da zai tuna mata komai. Ganin ba za ta amince da ƙoƙarin kwantar mata da hankalin da suke yin ƙoƙarin yi ba ya sa suka yanke shawarar sama mata gida a Kano. Wannan shi ne asalin komawar Dada Kano tare da Faruk, Amal da Jafar. Daddy na rurrufe ko'ina na gidan don komawa aiki Adam ya shigo, har lokacin kansa rufe yake da bandeji. Ɗauke kai Daddy ya yi kamar bai gan shi ba, ya wurga masa key ɗin ɓangarensa. "Ka duba komai naka ka kwashe ka bar min gida." Ɗage kafaɗarsa ya yi ya tsugunna ya ɗau key ɗin. Buɗe ɗakin ya yi ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fito. Kamar yadda ya wurga masa key ɗin shi ma hakan ya yi. Ya jefe shi da shi cikin ƙeta ya ce, "Sai wata rana." A kusan tare suka bar gidan, sai da Daddy ya fara biyawa ta Kano ya duba Dada kafin ya wuce wajen aikin da ya ɗauki lokaci mai matuƙar tsawo kafin ya sake waiwayar gida. Samun babban matsayin da ya yi shi ya rage masa nauyin abubuwan da yake, ya tattara hankalinsa waje ɗaya ya yo gida. Dada na ganin shi ta sa masa kuka, kukan da ke nuna tsantsar halin da take ciki. Sai a sannan take sanar mishi da mutuwar Adam ɗin. Hatsarin mota ne ya ritsa da shi daga Legas zuwa Kano, ko gawarsa ba a kawo ba. Babban tashin hankalinta bai wuce daina ji daga Aliyu da Safiya ba.
Tun bayan rasuwar, ta je gidan ya fi a ƙirga, amma magana ɗaya take samu daga maƙwabtansu shine sun yi tafiya. Takanas Daddy ya je da kansa har wajen aikin Aliyun, sai a sannan ne ma yake jin labarin ai ya bar aiki tun da jimawa. Abun ya matuƙar ɗaure masa kai, haka ya dawo a sanyaye gida ya sanar da Dada, wadda hakan ba ƙaramin sake gigita ta yayi ba. Tun daga nan ba su sake ƙara ji daga gare su ba, a hankali suka manta, kamar an cire musu su da abin da ya shafe su daga ƙwaƙwalwarsu. Babu wani daga cikinsu da ya sake yin maganarsu har kawo yanzu. Sake shiri yayi ya fito a cikakken mutum mai cikar zati da haiba, sai da yanayin fuskarsa kaɗai za ta tabbatar maka da ba daidai yake jin jikinsa ba. Bayan mota ya faɗa ya ɗan kishingiɗa kaɗan yana lumshe idonsa. Tabbas yana buƙatar ji daga gare ta, yana so ya ji komai daga bakinta, ko da kuwa ba za ta saurare shi ba zai gwada sa'arsa. Su biyu ne kaɗai, daga shi sai direba. Yau baya jin zai iya yin wannan tafiyar da masu kula da shi. Bayan haka ma baya buƙatar hayaniya, yana so ya je mata a Kabir ɗinsa, Kabir ɗin da ta sani shekarun baya ba na yanzu ba. "Ina za mu je ranka ya daɗe?" "Kaduna," ya amsa mishi a gajarce suka sake miƙewa sosai. Duk nauyin da ke cunkushe a zuciyarsa yau ya yi sauƙi, har yana jin buƙatar fara aiwatar da abin da ya kawo shi. Shigar manyan kaya ya yi kamar ba a ƙasar masu jajayen kunne ba, ya ɗora hula ya fito da cikakken Bahaushen baƙar fata. Kai tsaye inda suka yi za su haɗu da ya nufa da taimakon adires ɗin da ya bashi. Daga ɗan nesa ya hango shi, tabbas shi ne mutumin nan na ranar, ya aka yi suka sake haɗuwa? Ɗaga ƙafar shi ya cikin sauri ya nufe shi, dab da zai isa gare shi ya ga ya buɗe wata mota da ke ajiye wajen ya shiga. Bai iya ganin fuskarsa sosai ba, sai rabi, kamar wancan lokacin. Kamar an dasa shi a wajen haka ya tsaya yana kallon motar har ta bar wajen. Jan ƙafarsa ya yi zuwa shagon yana ƙoƙarin ganin yaƙice shi daga zuciyarsa. Ya rasa dalilin ma da yasa yake jin wani abu game da mutumin. Ganin zai ɓata wa kansa lokaci yasa ya yi saurin shigewa ciki, yana duba agogon hannunsa. Ya san baturen mutum da ƙa'ida, baya so ka saɓa masa alƙawari. Tambaya ya yi aka nuna masa inda zai same shi. Cikin aiki ya tarar da shi kaca-kaca, yana ganin shi ya yi dariya, yana tura masa takardun gabansa. Da mamaki Faruk ya kalle shi, amma kafin ya yi magana ya riga shi. "No time to waste." Gyaɗa kansa ya yi a hankali ya furta, "Ni ma ba ni da lokacin ɓatawar ai, I'm here for it." Aikin ya shiga nuna masa da yadda yake so komai ya kasance. Babu wani ɓata lokaci ya fuskanci abubuwa da yawa, sai ɗan abin da ba za a rasa ba wanda sai a hankali dama. Ranar a gajiye liƙis ya koma gida, cike da farin cikin fara aikin da ya yi da shugaban shagon, wanda dalilin social media suka haɗu tun da daɗewa, sai gashi ya yi masa rana a lokacin da bai taɓa tunani ba. Wanka kawai ya iya yi, ya sha tea ya kwanta, don sosai yake jin bacci. Yana kwanciya kuwa baccin ya ɗauke shi, wanda rabon da ya yi irinsa ba zai iya tunawa ba. Ga shi dama duk sanda ya yi yunƙurin baccin sai tunaninta ya shigo masa. Daga nan sai ya ji sam baccin ya fita daga kansa. Daga nan sai ya dasa sabon tunani har zuwa sanda baccin zai ɗauke shi ta ƙarfin gaske ba tare da ya shirya ba. Aminatu. Na ci gaba da zuwa makaranta da taimakon Allah da na Baba Altine da ta zama wata babbar ɓangare na sabuwar rayuwata. Ba ni da matsalar komai gefe, ga Kamal da ya zama abokin shawarata. Ban yi watsi da duk abin da Anas ya ce min ba, ina matuƙar ƙoƙari wajen ganin na kare mutuncina. Lokuta da dama nakan tuna Baba, Inna da Karime, Yalwati da sauran mutanen da suka fi kowa kusanci da ni a da, amma babu ko ɗaya cikinsu yanzu a rayuwata. Hakan ba ƙaramin sa ni yake na ƙara tuna wacece ni ba, mara asali da tushe, abar ƙyama ga kowa.
Dukkan abubuwan buƙatuwa na makaranta ta Kamal ya ɗauke min shi, tun ina faɗa har na ƙyale shi na zuba masa ido. Ranar ina tsaka da duba wani handout ya iske ni wajen da muka saba haɗuwa. A ɗan gefe ya zauna yana leƙen cikin handout ɗin. "Ka ga 'yan allazi boko," ya ce yana dariya. Harara na sakar masa ina janye handout ɗin. "Wai don Allah yaushe za ki kawo min Iman ne? I'm dying to see her. Kin san abinki da hanta da jini. Daga zuwa sau ɗaya shi kenan na san ma ta ƙara wayo." "Sai dai ka shirya ka je da kanka, ni ba zan iya ɗauko ta makaranta ba, da me zan je?" "To ai ni hakan ma zai fi min farin ciki. Yaushe za ki gama da school?" "Lecture ɗaya ya rage, nan da 30 minutes za mu shiga." "Shikenan, ki kira ni idan kin gama," ya ce yana miƙewa. Wayata da ke cikin jakata ta yi ƙara. Tsayawa ya yi ya harɗe hannu yana jiran ya ga mai kiran. Ina ciro ta na ga ya kwashe da dariya. "Yanzu za ta nutsu kamar wani mala'ika," ya ce yana ɓata fuska. Ban bi ta kan shi ba, na kara wayar a kunne na gami da sallama. A natse na shiga amsa masa har ya ajiye wayar. Ajiyar zuciya na sauke ina duban Kamal da shi ma ni ɗin yake kallo. "Ya Anas ne fa." "Na sani, ai na ga sunan. Ki rage tsoro kamar zai yanka ki idan ya kira." "Kai ka sani, aka ce ma tsoronsa nake? Kawai ina respecting ɗinsa ne." Daga baya kenan. Ki ci gaba da nuna masa tsoro, idan kika aure shi ki sha wuya yarinya. Da sauri na ware ido ina murmushi. "Yanzu Kamal har ka san wani aure, iye?" Dariyar shi ma ya sa yana yin gaba abinsa. Sai da ya ɗan ɗara wajen kafin ya ce, "Kin ci sa'a ke sirika ce, kin ci sa'a ke sirika ce za ki bani Iman, amma da kin ji magana gabza gabza wallahi." Murmushi kawai na yi ban kuma ce masa uffam ba, na hau tattara kayan karatuna ganin lokacin shiga ajin ma ya kusa. A gaban hall ɗin na tarar da shi tsaye yana jira na, ni har na manta ma mun yi maganar za mu tafi tare. Babu yadda na iya, haka na bi shi muka ɗau hanya. Sai dai kamar yadda ya san gidan a da, yau sai ya ga mun canja akalar tafiyar tamu. Kallo na yi ya ce, "Kun canja gida ne?" "Eh," na amsa masa a taƙaice. Muna zuwa na shiga na sanarwa Baba Altine zai shigo. Cikin ɗaki ta koma na riƙe hannun Iman muka fito. Da mamaki yake kallon mu, sai kuma ya ƙaraso ya ɗaga ta sama yana dariya sosai. "Ba ki da kirki Mina, haka matar tawa ta girma amma baki faɗa min ba." "Shigo ciki dai sarkin zance, sai mu yi maganar." Cikin muka koma, ya zauna a kan dardumar da na shimfiɗa masa. Ruwa na ɗauko masa na ajiye, sannan na shiga ɗaki na ajiye jakata na sake fitowa. Yana zaune yana wa Iman wasa, ita kuma tana ta dariya kamar ta san shi. Kicin na wuce na duba, shinkafa da wake Baba Altine ta yi. Sai salad da tumatir da ke yanke an tsaftace shi a cikin mazubi. Haɗowa na yi na jera komai na kawo masa ina zama. "Ga abincin gidan talakawa sai ka sa albarka. Ci bashi wallahi." Murmushi kawai na yi. A gefensa ya ajiye Iman ya buɗe flask ɗin. Ya ɗauki plate ya zuba abincin sosai ya shiga ci muna hira. Sosai ya ci don ban yi tunanin zai ci haka ba. Ganin yadda yake ɗan gayu sai na ɗauka a komai ma hakan ne. Shi yasa Bature ya ce "Never judge a book by its cover." Tabbas haka ne, kar ka yi saurin yankewa mutum hukunci ba tare da sanin ainihin waye shi ɗin ba. Kiran wayarsa aka yi, da murna ya ɗaga yana sawa a hands free. "Old woman, kin yi missing ɗina ne hala, shi yasa kika biyo baya." "Sosai kuwa, sati nawa rabon da na saka idona, kana cewa baka son Kano sai gashi kayi luf har kana mancewa da ni. Ko kayi sabuwar mata ne?" Dariya ya tuntsire da ya ce, "Ai kuwa dai kin iya saurin gano abu, yanzu ma kin ganni wajenta. Na zo mamanta ta cika min ciki da rice and beans mai shegen daɗi." To jama'a, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba, mu ji yaya za su kaya. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, tare da ni da na gabatar da shirin da ke cewa na bar ku lafiya.